Shafinmu na yau naki ne Husaina Abubakar. Da fatan kina tare da mu kamar koyaushe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rai dai, kashi na 28.
Sai bayan shekaru 3 sannan Allah ya bata ya mace rayayyiya. Abin mamaki ko ɗaya Jibril bai yi murna ba. Sai Amra ta lissafa shi a cikin mazan da suka fi son haihuwar ‘ya'ya maza ba mata ba. Da za a yi mata huɗu ba ma cewa ya ta zaɓi sunan da take so ba ruwansa. Ta zaɓi Aminatu, ta kuma yi mata fatan ta samu albarka da aminci da alkhairin mai sunan. Sunan mahaifiyar shugaba alaihi salam. Lokacin da ta je ganin gida a Maiduguri, aka kwashe ta zuwa asibiti. Ta sintumo katuwar bebinta mai kyau, amma baƙa wuli kamar an shafe ta da shuni. Sai da aka goge mata jiki ne ma da olive oil sannan aka gano ainihin yanayin fatarta mai sulɓi da taushi da ƙyalli. Ga suma baƙa wul ta cika kanta har gaban goshinta. A take babanta ya buga wa Jibril ya gaya masa, amma ga mamakinsa sai ya fasa zuwa ga baki ɗaya. Saɓanin da da ya ce zai biyo su bayan kwanaki 5 idan ya kammala wani aiki. Kuma da babanta ya tuntuɓe shi maganar suna, sai ya ce ya baiwa Hamra zaɓi ta saka sunan da take so. Dalilin da yasa ta sa mata Amina kenan. Bayan sun dawo daga Maiduguri ne ta ga baki ɗaya Jibril ya canza mata. Ya daina walwala, ya daina dariya, ya daina kula da komai na harkar gidansu. Tun tana yi masa uzuri har ta gaji ta tuntuɓe shi. Ta ji me ta yi masa yake mata haka ita da yaranta. A ranar ne ta ci ɗan banzan dukan da ba za ta taɓa manta irinsa ba. Daga nan komai ya jagule. Ta sake haihuwa, wannan karan bebin ma bai zo da rai ba. Kalar shi kalar kore shar abin tsoro. Wata shekarar ta kewaye ta sake irinta. Sai likitoci suka ba da shawara a juya mata mahaifa ta huta, tunda ta sami yara ga wahalar da take sha. Amma Jibril ya ce san bai yadda ba, ‘ya'ya ba su ishe shi ba. Har ce masa ta ya ƙara aure idan haihuwar yake so. Ta ce ita kam tana jin tsoro kada ta rasa ranta wajen wannan azabar da take sha, amma sam ya ƙi sauraron ta. Wata rana bayan ya yi irin fitar da yake yi da daddare, wadda baya dawowa sai asuba. Hamra ta kulle gida ta dawo, don yau matuƙar sauri yake yi. Ko ƙofar bai tsaya ya kulle masa ta waje ba. Sai ta soma tunanin aikin mai Jibril yake yi. Wani irin kasuwanci ne wannan sai tsakar dare? Da wa yake mu'amala? Da su wa yake mu'amala suka sauya masa tunani da ra'ayi da hali? Abin duniya ya biya dame ta. Cikin sanyin jiki ta shiga ɗakinsa, wanda ya saka mata takunkumin kada ta sake ta shiga. Cikin sa'a sai ta tara saurin da yake yi ya mantar da shi ya bar ƙofar a buɗe. Ta tura kai ta shiga cikin sanda. Wata muguwar ƙara ta saki ta faɗi sumammiya a sakamakon abin da ta gani. Ba ita ta farka ba sai bayan asuba da ya dawo. A firgice ta buɗe idanu ta tashi zaune jin saukar ruwan sanyi a jikinta. Cikin kiɗima take kallon Jibril wanda ya tsira mata ido cike da tuhuma. Jibril, wallahi ba zan iya zama a gidan nan ba. Ka san me na gani a ɗakin ka? Bakar akuya tana aman kuɗi. Wallahi ba zan iya ba. Ka gaya min wace iriyar sana'a kake yi? Wace iriyar rayuwa ka jefa kanka? Ta birkice ga baki ɗaya kamar mahaukaciya. Ba tare da ya ce komai bai ja ta zuwa ɗakin ta ya kulle ta da mukulli ya fita. Ba shi ya dawo gidan ba sai bayan awanni 2. Yana buɗe ƙofar ta taso da sauri, sai ya shaƙa mata wani abu a hankici, ta sake komawa baya ta faɗi sharaf kamar matacciya. Sai bayan awanni 6 ta farko. Babu komai a gidan sai 'ya'yanta da suke gabanta suna rera kuka kamar marayu. Cikin tashin hankali ta janyo su ta rungume tana wani irin kuka mai ɗaga hankali. Daga bisani ta lallaɓa ta tashi ta yi wanka, ta sauya kaya, ta haɗa musu ti suka sha, ta kwashi iya abin da za ta iya ɗauka ta haɗa akwati, ta janyo hannun 'ya'yanta suka fito. Kasuwa ta fara tsayawa ta siyar da sarƙarta, don babu isassun kuɗi a hannunta. Sannan ta wuce airport ta yanka masa tiket da zai kai su Borno. A airport ɗin suka kwana, washe gari suka wuce Maiduguri. Tana isa gidansa ta samu mahaifinta a kwance, ciwon sugansa ya tashi. Ta zauna a gabansa kawai tana kuka kamar zautacciya. Ba ta da kowa, ba ta san kowa ba bayan shi. Shi ne uwarta, shi ne ubanta, kuma gatanta. Kwanciyar hankalinta da duk wata walwala ta rayuwarta. Shi kaɗai yake son ta tsakani da Allah. Kuma yake tsaye akan ta baya barin ta kukan wani abu na rayuwa. Da haka hankalinta ya masifar tashi har ta manta batun da ta zo masa da shi, don a wannan halin ta lafiyarsa ake yi. Sai da ta kwana 2 sannan ta warware, a nan yake tambaya ta abin da ya kawo ta. Jite ba za ta iya gaya masa hakikanin abin da ta gani ba, ba za ta iya buɗe sirrin Jibril ba. Wani irin tsoro ya kama ta, sai kawai ta ce, "Abu, ni dai na gaji da zaman Lagos, ba na son garin. Wallahi ba na son sake koma gidan nan, tsoro yake bani. Ka taimake ni ka yi wa Jibril magana ya mai da ni Kano ko kuma na dawo nan. Idan ya samu sarari ya dinga zuwa yana duba mu." Kalanta babanta yake yi cike da lura da nazari. A saninsa gare ta Humaira yarinya ce mai haƙuri da juriya da maraici, da wuya ka ƙure ta. Sannan ba ta da damuwa akan rayuwa. Amma wannan kukan da take yi ba garin ne kawai ba ta so ba. Jikinta da idanunta sun nuna tsabar damuwa da take ciki da kuma tsoro da fargaba. Ta lalace, ta rame, ta yi baki. Ga baki ɗaya ta sauya daga hamranta zuwa wadda rayuwa ta juya wa baya.
Cikin nutsuwa da tattausan murya ya soma magana. Humaira, duk duniyan nan baki da wanda ya kai ni. Babu wanda kika sani sai ni. Kullum ni kike tunkara da matsala ko damuwarki. Ni kuma sai inda ƙarfi na ya ƙare wajen ganin kin samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Har yanzu a 'yar jaririyar da mahaifiyarki ta rasu ta bar min nake kallon ki. Babu shekarun da zaki su sauya kallon da nake miki. Da haka ko kaɗan kada ki tunanin ɓoye min matsala ko damuwa da kike ciki. Idan kika ɓoye min, wa zaki gayawa? Wace da ke ko shaƙiƙiya? Waye zai miki magana bayan ni? Ba haka kike ba Humaira, kin sauya. Kina da damuwa, ki gaya min abin da yake damun ki. Aƙalla ko ba zan yi miki magani ba, za ki ji sanyi idan kika amayar da abin da yake ranki. Za ki samu sassauci. Balle ma bana jin akwai damuwa da zan kasa miki maganin ta Humaira, idan har ba ƙarfin iko na da arziki na yafi ba.
Jikinta ne ya sanyi lakwas. Maganganun babanta sun shige ta sosai, kuma tana matuƙar son ta sanar da shi abin da yake damunta. Amma sai ta ji kamar an ɗaɗɗaure mata harshe. Ta kasa iya furta komai akan abin da ta gani. A ƙarshe sai kawai ta soma cewa, "Abu, ba komai. Kawai dai yanzu Jibril baya zama a gida, harkoki sun masa yawa. Ni kuma kaɗaici ya ishe ni, ban san kowa a garin ba. Gashi tunda muka koma bai samu zama ya samar wa mu da makaranta ba, kullum muna gida. Ina so mu danan ko kuma mu koma Kano inda muka fara zama, yaran su shiga makaranta. Ni kuma na samu ko teaching ne na dinga yi wanda zai ɗebe min kewa." Yayi shiru yana kallon ta. Ya tabbatar ba abin da yake damunta kenan ba. Ya san akwai abubuwan da suka fi wannan cin ranta, amma ba zai takura mata ba, ba zai ce lalle sai ya ji ba. Zai yi duk wani ƙoƙari wajen ganin ya samar mata kwanciyar hankali da nutsuwa inda yana numfashi. Ya kira wayar Jibril ya ce ya zo, yana neman sa. Ita kuma ta koma cikin gida tare da yaranta. Matan gidan babu wacce ta dube ta ballantana ta tambaye ta me ya kawo ta. Ɗakinta na 'yan matanci ta buɗe, ta karkaɗe, ta share, ta shiga ta yi wanka. Abu da kansa ya sa personal kukunsa ya dinga shirya mata abinci lafiyayye su uku a rana. Da haka babu ruwanta da harkokin matan gidan, ballantana ma ta shiga sabgoginsu. Irin haka da Abu yake mata ne yake rura wutar tsananta a zukatan matansa da 'yan uwanta. Babu mai mata kallon rahama ballantana wata magana mai daɗi ta haɗa su. Washe gari Jibril ya zo amsa kiran da Abu ya masa. Bata san me suka tattauna ba. Illa dai Abin ya ce akwai gidansa da ke Fada Street, wanda za a gyara mata ta koma can. Jibril bai nuna mata komai ba. Sai ma haƙuri da ya dinga bata, sannan ya ce ya amince ta koma aikin in dai ta samu. Sai ta ji hankalinta ya kwanta. Cikin sati 2 aka gyara gidan, aka shirya shi da furnitures masu kyau, sabbi kal. Sannan Jibril ya ebo mata kayanta daga can Lagos na amfani, nata da na yaranta. Cikin watanni 2 ta sauya ta mai da jikinta, dan mahaifinta ya aje mata duk wani abin buƙata na jin daɗin rayuwa. Bai taɓa tambaye ta menene ba ta da shi ko kuma me take buƙata ba. Sai dai duk wata a ciko mata mota da kayan masarufi a jire mata. Gefe kuma ga isassun kuɗi a envelope. Yara sun shiga makaranta mai tsada. Ita kuma ta koma University of Maiduguri ta ɗora PhD a maimakon aikin da ta ce za ta fara. Hakan kuma ya faru ne da umarnin mahaifinta. Jibril yana ɗaukan watanni 3 har zuwa 4 bai zo ba. Babu wata shakuwa tsakaninsa da yaransa. Baya yi musu komai. Ita kuma ba ta iya buɗe baki ta ce masa yaransa suna buƙatar wani abu, ko kuma abu kaza da yake yi ba daidai ba ne. Duk abin da yake mata ba ta iya ɗaga ido ta kalle shi, da haka suka fi sakewa idan baya garin. Ranar wata Talata da ba za ta taɓa mancewa ba, suka wayi gari Abu shugansa ya yi ƙasa sosai, aka ɗauke shi zuwa asibiti. Hamra na gefensa tana kuka sosai, dan ya daɗe bai galabaita kamar irin wannan lokacin ba. Sai da likitoci suka kwashe kusan awanni 2 a kansa, sannan ya samu bacci. Yana buɗe ido ya ce wa likitan ya kira masa Hamra. Likita ya fito ya kira ta, ta miƙe jiki a sanyaye. Ta shiga ɗakin 'yan gidansa na banta da harara da kallon tsana da hassada. A kan kujerar gefen gadon nasa ta zauna, tana goge hawayen da suka zubo mata zuciyarta a karye. "Sannu Abu," ta faɗa a raunane. Cikin ƙarfin hali ya kamo hannunta ya soma yi mata magana a hankali. "Humaira, ki yi haƙuri da rayuwa. Ki ci gaba da haƙuri da rayuwa. Ki riƙe Allah, duk ya rintsi kada ki bi ruɗin sheɗan. Idan kin koma gida ki je library ɗina. A cikin safe ɗina akwai wani littafi mai hoton giwa a bangon shi. Ki ɗauko, za ki ga cikakken asalin mahaifiyarki da garinsu da komai da ya shafe ta. Wata rana na san za ki neme su Humaira. Mukullin safe ɗin yana ƙarƙashin kafet ɗin ɗakina daga gefen gado." Sai ya soma haki, numfashinsa ya dinga yin sama da ƙasa. A guje ta fito ta kira likita, nan fa suka sake rufuwa a kansa don ceto rayuwarsa. An kwashe kusan sama da awanni 4 kafin numfashinsa ya dawo daidai, amma sun kori kowa, sun ce ba sa son a yi masa hayaniya. Ita dai Hamra ta koma bebiya. Tana rakuba a gefe da yaranta ta rungume su tana kukan tashin hankali da fargaba abin da ciwon abin yake nufi. Ta kira wayar Jibril ya fi ƙirga babu amsa. Sai ta kira Hajja tana kuka ta gaya mata halin da suke ciki. Cikin sa'a lokacin ta sauka a Maiduguri.
Dawowarta daga Kano kenan, dan ita bayan ta kammala bautar ƙasa a BUK ta ɗora masters ɗinta, ta fito da matakin first class, sai suka bata damar lecturing. Hutu kawai ke kata Maiduguri, Allah bai sa har a lokacin ta yi aure ba. Ko gida bata shiga ba, mai motar da ya ɗauko ta daga tasha ya wuce da ita asibitin. Hamra tana ganin ta ta rungume ta tana sakin wani sabon marayan kuka. Ta ƙyar ta rarrashe ta ta yi shiru. Sannan Hajja ta ɗauki yaran ta ce za ta tafi da su gidansu. Idan sun yi wanka sun ci abinci, za ta dawo da su da daddare. Fita Hamra da minti 7 likitoci suka fito da Abu daga ɗakinsa, aka mai da shi ICU. Hankalinsu ya sake masifar tashi. Cikin sassarfa wata nurse ta nufo tana faɗin, "Wace ce Humaira a cikin ku? Tana ina? Ta zo, sunanta kawai yake kira." A kiɗa Hamra ta bi nurse zuwa ICU. Ta isa gaban Abu ta kama hannun shi tana da kuka mai cin rai. Idanun shi a rufe suke, sannan harshensa ya riga ya karye, da haka magana tashi ba ta fita sosai. Ce mata yake, "Humaira, ina jin tausayin ki Humaira. Ki zama mai haƙuri da juriya. Ki mai da kukanki ga Allah Humaira. Kada ki nemi kowa a wajen kowa, ki nema a wajen Allah. Allah ba zai wanke ki taɓi ba. Humai, Humai." Sai numfashinsa ya sake sarƙewa. Ta kifa kanta a jikin gadon, ta tsinci kanta da karanta masa kalmar shahada. A hankali yake bi yana maimaitawa akan labbansa, har jikinsa ya laƙwas, ya yi shiru. Cikin wani irin yanayi Hamra take kallon fuskar Abi, wadda ta yi fayau ta yi haske, idanuwansa a lumshe kamar mai murmushi. Ta ɗaga hannunsa da ke sarƙe da nata tana kallo. Sannan ta ɗaga idanunta tana kallon likitan da yake ta aikin cire june-junen wayoyin da aka yi wa Abu a jikinsa. Sai da suka kammala komai sannan likitan ya ja farin yadin da ke lullube a jikinsa, ya kai shi kansa ya rufe shi ruf, yana karanto masa addu'a. Kawai sai gani suka yi Hamra ta sulale ta faɗa a wajen babu numfashi. Mutuwa Abu ta jijjiga Hamra, ta nakasa ta, ta yi barin makauniya da duk wani farin ciki da jin daɗi da walwalarta. Ba ta magana, ba ta ci, ba ta sha sai hawaye da jan carbi. Gidansu babu mai kula ta, ba mai kallonta, babu mai rarrashinta. Daga kan matan gidan, ‘yan uwanta, zuwa ‘yan uwan Abu. Idan aka ɗauke Yakura da Hajja Fati. Hajja na gefenta tana tausata tana yi mata nasiha. Idan ta yi ta gama sai ta samu kunu ta ƙara masa ruwa, ta kafa mata shi a baki sai ta shanye tas. Shikenan ba za ta sake sa wani abin a bakinta ba sai wata goben. Sai bayan kwanaki 3 Jibril ya ga text ɗinta, ya taho hankali a tashe, don mutuwar ba ƙaramin girgiza shi ta yi ba. Da shi aka yi zaman makoki aka gama, sannan suka koma gidansu. Bayan 40 aka zo yin rabon gado, ƙanin Abu ne ya jagoranci rabon, kuma shi ya nemo alƙalan da za su raba. Wani tudu wani gangare wace mugunta, Hamra bata tsira da komai ba. Sai wannan gidan da take ciki da kuɗi 350,000. Kowa ya san an zuba mata tsantsan zalunci da san kai, amma ita sam abin bai dame ta ba. Gani take yi ta yi arziki tun da suka barta da gidan da za ta zauna. Sai wannan littafin da Abu ya ce ta je ta ɗauka wanda take jin ya fiye mata duniya da abin da yake cikinta. To rayuwa guda nawa take? Ta rasa mahaifiyarta tana durowa duniya, ta rasa mahaifinta jigon rayuwarta mai ƙaunarta. To me zai tsone mata ido a cikin alatun wannan ƙazantacciyar duniyar? Babu. Sassan safiyar Litinin cikin daren Disamba, wata azababbiyar mota ƙirar Honda ta yi fakin a ƙofar gidan Malam Audu. Kasancewa gilasan motar baƙaƙe ne sidak, yasa baka ganin komai daga cikinta sai kyallin da take yi da ɗaukar idanu. Malam Audu tare da aminin shi Malam Tanimu suna zaune akan dakalin ƙofar gidan, kowane lulluɓe da koren hirami saboda iskar da take ta kaɗawa. Magana suke akan rayuwar Jibril da hanyar da ya kamata su bullo masa. Watanninsa 6 ba su sa shi a idonsu ba. Gashi an tabbatarwa da malam duk bayan wata ɗaya yake zuwa ya duba gonakinsa, amma idan ya gama sai ya ja motar sai ya juya. Sai kuma labari ya zo musu cewa wai yayi ƙaura daga Kano ya koma Lagos. Hankalin Malam Audu a tashe ya ce, "Malam Tanimu, ni fa ina tunanin na yafe wa duniya Jibrila. Na fitar da shi daga raina. Ya je ya rayuwar da yake so da duk abin da ya ga ya dace da shi. Gashi nan ga duniya." "A'a Malam Audu, ai hannunka ba zai riɓe ka yanke ka yar ba. Kana da haƙuri Malam Audu. Kada ka bari ya ƙure haƙurinka dan Allah. Ka ci gaba da yi masa addu'a, sannan wannan magana ba barin ta zami ba. Dole za mu je mu same shi." Ƙarashe magana ta makale a makoshinsa lokacin da aka balle murfin mota aka fito. Wani matashi ne mai kimanin shekaru 30, kyakkyawan gaske, wanda za ka yi wa kallo ɗaya ka gano tsantsan ilimi da exposure. Ga hutu da nasibar rayuwa a tattare da shi. Daga gefensa matashi ne mai shekarun safari sol, Bafulatanin Katsina, cikin irin yanayin wancan ɗin. Dukkaninsu manyan kaya suka saka da hula. Filin ƙofar gidan malam ya cika da ƙamshin turaren Spirit Millionaire da 212. Ya haɗu da iskar da take kaɗawa ya hautsi ne yanayin zuwa wani irin yanayi na ban mamaki. A sukwane Malam Audu da Malam Tanimu suka miƙe tsaye cikin kaɗuwa. Alkasim. Abin da labban malam suka dinga motsawa su faɗa kenan.
Amma suka gaza a dalilin dilmiyewa wani haske cikin idanuwansa, sai ya tuntsire ya faɗi sumamme. Buɗe idanuwansa da ya ba sauka a ko'ina ba sai akan fuskar Alkasim, wanda hawaye suke ta sintiri akan kumatunsa kamar an ɓalle famfo. Alkasim, kai nake gani ko kuma dai irin mafarkin da nake yi ne kowane dare? Cikin hawaye Alkasim ya sauke kan malam daga kan cinyoyinsa, ya mayar da shi kan fulo a hankali, sannan ya durƙusa a gaban sa ya soma magana a hankali. Dan Allah malam, ka yi haƙuri ka yafe min. Wallahi ba a san raina haka ta faru ba. Ban guje ku da gangan ba. Ban daina tunaninku ba. Ban daina jin ku a cikin raina ba. Dare baya yi gari ya waye ban yi mafarkin ku ba. Bayan na tafi da zummar yin shekara 2, ba mu daɗe ba aka ɗauke mu daga makarantar zuwa wani kwas na koyar da kiwon dabbobi, wato animal husbandry. Muna musayar saƙonni da Bashir ko da yaushe, kuma yana gaya min halin da kuke ciki. A daidai lokacin da nake shirin dawowa ya ce min za a yi auren Jibril. Amma abin mamaki shi Jibril ɗin bai gaya min ba, kuma shi ma muna communicating da shi. Ban samu tahowa a lokacin ba saboda wasu abubuwan da suka taso game da results ɗina, wanda nake son gyarawa na taho ga baki ɗaya. Sai kawai Bashir ya turo min saƙon wasiƙa tare da hoton bikin Jibril guda biyu. Ga mamaki na malam, ashe Hamra ce matar da Jibril ya aura. Hamra yarinyar da ya raka ni muka je garin su kafin na tafi, har na bar amanata a hannunsa. Salati inna ta ɗauka tare da fashewa da kuka. Malam ma ya rasa bakin magana. Hawaye kawai yake gogiya na bakin cikin wannan yaron da Allah ya bashi mara kirki. A lokacin na shiga wani hali mai muni malam. Ba na rashin auren Hamra kawai ba. Na fa bakin cikin munin halin ɗan uwana. Kamar Jibril ya ci amana ta? Kamar Jibril ya min irin wannan rashin kyautatawar? Sai na ji ba zan iya dawowa gida a wannan yanayin ba. Na samu aiki na fara. A nan ne kuma Allah ya haɗa ni da Sara. ‘Yar abokin baban Abdallah ce, a can Amerika suke da zama. Malam, ka yi haƙuri da rashin sanar da kai da na yi. Mun yi aure. Ba dan raini ne ba, haka ba dan baka cancanta ka sani ne ba. Sai dan ba zan iya bijirewa umarnin mahaifin Abdallah ba, wanda abin da Jibril ya min ya ɓata masa rai shi ma. Ya ce ga ‘yar aminin sanan na aura. Mun yi aure shekara 5 kenan har ta haifi yara biyu, mai sunanka da mai sunan inna. Yanzu haka suna Sokoto, tare muka taho. Bashir bai gaya min baka da lafiya ba, wai dan kada ya tada min hankali. Sai da na fara mafarkai marasa kyau a kanku, shi ne na dinga tuhumarsa. Da ƙyar yi min bayani akan halin da kuke ciki da kuma abubuwan da Jibril ya dinga yi. A nan ne hankali na ya tashi matuƙa. Na rubuta resignation letter na bar aikin. Na tattaro abin da na mallaka na taho. Ina zuwa kuma Alhajin Abdullah ya samo min aiki a Ministry of Agriculture. Don haka malam, yanzu zuwa ne na ɗauke ku na tafi da ku Abuja inda zan zauna. Don hankali na ba zai kwanta ba kuna can ina nan. Malam, kana buƙatar kulawar likita akai-akai da ziyartar asibiti da kuma lafiyayyen abincin da ya dace da lafiyarka. Inna ma wannan aikin wahala duk ya ƙare, shara, girki da aikace-aikacen gida, duk ba su kamace ta ba a wannan shekarun. Don haka za mu koma can ku zauna kusa da ni in dinga kula da ku. Ina neman alfarma kada ku yi min musu malam. Kada ku hana ni wannan damar. Na daɗe bana tare da ku. Ina can yawon neman ilimi, ban san hidimar ku ba sai ta kuɗi. Ku taimake ni ku bani damar da zan yi muku hidima da gaɓata da lafiyata, da biyayyata da aljihuna malam, dan Allah. Sai Malam Tanimu ya ɗauki kabbara. Duka dattawan suka fashe da kuka lokaci ɗaya. Ashe haka karamcin Ubangiji yake? Idan ya baka gagararre wanda zai cusa maka baƙin ciki, sai kuma ya baka shiryayye wanda zai jibanci rayuwar tsufanka. Ashe haihuwa tana da rana haka? Ashe za su ji daɗin haihuwa a duniya? Lalle Allah mai tausayi ne kuma maji roƙon bayansa. Wannan shine silar tattarowar malam da inna daga ƙauyen Kura zuwa birnin tarayya a madaidaicin gida mai fat 2 a Wuse 2. Ɓangare ɗaya malam da inna, ɗaya ɓangaren kuma Alkasim ne da iyalansa, Sara da yaransu, Mukarram da Mukarrama. Alkasim ya ci gaba da aiki a Ministry of Agriculture. Daga can Kura kuwa ya ƙara bunƙasa harkokin nomansa. Cokali wannan iyayensa ba sa ɗagawa. Ya nemi mai aiki wadda za ta dinga kulawa da harkokin ɓangaren su inna. Inna ta ce a je a tawo mata da iyayenta Hajara wadda mijinta ya rasu. Tana ta amince ta dawo wajensu, tun daga kan shara, girki da wanke-wanke ita take yi. Dan mace ce mai kazar-kazar da zafin nama da son aiki, sannan jinin su ya haɗu sosai da inna, da haka zaman nasu ya matuƙar armashi. Ga surukarsa a gefe mai karamci da mutunci da halin girma. Ga ta dai haihuwar Amerika renon Turai, amma su malam suna mamaki yadda iyayenta suka bata tarbiyya irin ta addinin Musulunci. Duk da ba zai yi a haɗa ta da yaran da suka taso a nan gida ba, amma ba ta da illa ko guda ɗaya. Tana mutunta su, tana daraja su. Wani lokacin takan zauna a hirar da suke haɗuwa a falon su malam duk ƙarfe 8 ɗin daren duniya tare da Alƙasim da iyayen shi da Hajara. Ba ta ɗora ido akan yaranta, kusan ma sun fi rayuwa a can fat ɗin su inna, tunda ita ma aiki take yi a land. Babu abin da malam yake so irin ya juya ya ga takwaransa a kusa da shi. Ya sake juya ya ga mai sunan inna, kawai sai ya ji wasu hawayen farin ciki suna sauko masa.
Shi kuwa me yi wa Allah ya cancanci samun ɗa kamar Alkasim, kuma wace iriyar godiya zai yi wa Allah? Sai kawai ya tafi sujudu shukur, yana mai hawaye da girmama karamcin Ubangijin talikai. Masu sauraro, za mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.